Sheikh Malam Lawal Triumph. Na ga 'yan ɗariƙa da wasu da suke 'yan Shi'a da 'yan ɓarɓakin irin sun yi ca akan wani bayan da Malam Lawal Triumph yake. Mun karanta wannan hadisi mu a cikin Sahih Bukhari, ba ma waje ɗaya ba. Hadisin Ummu Haram, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kan je gidanta, ya je har ya bacci a gidanta, har tana taje mai kai, tana wanke mai kansa da menene, har ma wata ran ya bacci ya tashi ya tambaye ta ce, "Manzon Allah, na kata a burgice." Ya ce, "Ai na ga cewa al'umma ta za su kai hari ne akan cikin tekun jirgi, a jirgin ruwa za su je su ci nasara." Ta ce, "Mene?" Ya manzon Allah, ka roƙa mu Allah in sa ina cikin waɗannan al'umma taka. A lokacin Laraba ba su ma san jirgin ruwa ba fa. Ina fatan fahimta. Ta ce to Allah bai ce kina ciki. Ya ƙara farki ya bacci ya tashi, ta ce, ya ce na ƙara ganin wasu za su sake kai wannan hari. Ya ce, ta ce kai addu'a, ya ce a baki a cikin wannan abubuwa ɗin. Ba ciki, kina na farko amma baki a na biyu. To musulmai malamai sukan kawo wannan hadisi fa na Ummu Haram ne, ba wanda a fa'idantar da wanke kan manzan Allah ko dan mene. Duk inda suke kafa hujja da la'ilin nubuwa ne, wane ne wane ne, suna kawowa ne akan mene. Ko mu da makaranta hadisin, a ina makaranta shi? A Kitabul Jihadi. Suna kawowa ne a fahimci cewa mene alamun min a'lamin nubuwa, wani abu da ke nuna alamar annabtan manzan Allah gaskiya ne, shine ya faɗi abu kuma abin ya faru kamar yadda faɗa, amma a lokacin ba alama abin ma gaba ɗaya, amma kuma sai gashi ya faru. Da aka tashi kai yaƙin, babu shakka an kai faru, an kai hari ɗin a cikin jirgin ruwan. Musulmi ba su da shi, amma daga suka samu. Kaga wannan alama ce Allah ya sanar da manzon Allah abin da faru gaba. Sannan kuma da ita aka je, da aka dawo bata samu ta kuma tara su, an sake kai na biyun kuma. Kaga wannan shi da abin da malamai ke kawo wannan hadisi din. Amma irin wancan masu karanta hadisan manzon Allah, irin wayannan zindiƙan mutanen, kawai sai suka ɗauko da molanka suka juya abin, suka juya magana cewa wai yanzu hankali zai yi kenan a ce wai Annabi ya je ana cire masa kwarkwata. Ina fatan fanci wannan abun. Ko kuma a ce Annabi ya je ya bacci a ɗakin wata mata. Wallahi tallahi, idan da imani mutum, tun da ake kan tarihin shekara dubu da kaza, wa ya taɓa wannan tunanin? In dai ba kai ne matsiyaci mugu wanda ke muna manzan Allah fahimta ba, wa ya taɓa wannan tunanin? Kai ne da kake muna kawai yanzu shikenan dan manzan Allah ce ya shiga gidan wata mata. To kuma su, kamar da muka faɗa lokacin da muke karatun hadisin, shi wanda rawaito hadisin dan matan ne, shi mahaukaci ne, sai zo yana faɗin abin da zai zama tozarci ga mahaifiyar shi da mahaifin shi. Ko lara magana, ko uwar mutum karuwa ce, bai so a ce karuwa ce, yana faɗa. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Ko raka bai faɗa. To amma wanda kuma aka rubuta altafai, dukkan musulmin duniya suna kan hadisin, sun haddace hadisin, ba su taɓa wannan tunanin ba sai su masussuka. Wani ɗan ƙauye ya ɗebo hadisin yana ba shi wata mummunan fasara, kamar ɗan uwan shi ya faɗa, ɗan Abdul Jabbar na Kano, shi ma ɗauko na dama. Duk masu irin magana suna nan suna ta mun san su akan wannan, suna jawo wannan hadisin saboda mene? Akwai wata shubha da ce wa eh an ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wanda zai iya tuna shekara 40 baya a cikin ku, ballantana wanda sai shekara 50, tsakanin ku da Allah, kwarkwata a gidan sarki ana samu ko ba a samu? Yanzu yara ne nan a gabana kawai, shugaba ya tabbatar ku ne ba ku san, amma shekara 50 gidan sarki ma sai ka ji ana kashe ta ma. Kaga gimbiya ta zo ana kashe mata, ita ma ba ta wanka ne gimbiya ne? Ina fata kun fahimta, ba ta wanka ne, ba ta tsafta ne? Wani abu ne yanzu zamani ya zo an kashe kwarkwata saboda an samu mene? An samu fiya-fiya, an samu hodar wane ne, shi yasa kake ganin take nema ta bace gaba ɗaya a duniya ma, a mu dai anan. Amma da kwarkwata ai sai ga mutum ma ya zo sallah da girman shi yana motsi. Ina fatan fahimta, ya ga yana motsi, kwarkwata ta dame shi a kwankwason shi. Ina fatan kun fahimci wannan. So wannan kwata-kwata bai nuna kazanta ta manzo Allah. Allah kiyaye, Allah tsare. Sannan su masu wannan magana har sa nuna Malam Lawal ta san manzon Allah ne. Yanzu shi dan ɗariƙa da ɗan shi'a har me zai nuna cewa na san wai yana son manzon Allah?
Ga malamin da ya kwashe rayuwar shi gaba ɗaya karantar da sunnan manzon Allah da kuma aikata sunnan manzon Allah aikace in ya ganta inganta. Shi ne Malam Ibrahim Makari ke faɗa, shi fa kwakwalwar ba ta yadda ba, ba zai ɗauka ba a ce mutumin da kullum yake kan hadisan manzon Allah yana neman ya ga me manzon Allah ya ce ya aikata, ya ce a ce mai bai san manzon Allah, shi kwakwalwar shi ba ta ɗauki wannan karatun ba. Cikin su mutum da wani suke raye sunan manzon Allah banda biro suke rayawa hasunar bakin magana su ɗin a cikin su ne ba aka samu wanda ya ce ko manzon Allah ya hana shi ba zai hannu ba. Idan da manzon Allah wai zai zo ce mashi maulidi bid'a ne, ya ce wallahi sai yayi, har da kuma nuna hannu fa. Ina fatan fahimta. Wai wannan ne ke cewa wai shi yanzu idan ba ɗauki kan mataki akan Malam Lawan Triumph ba, su za su ɗauka. Kuma saboda lalacewar hukumar Najeriya shikenan ta ƙyale shi, ba a damƙo shi ba. Kana tsammanin taɓa Malam Lawan Triumph abu ne mai sauƙi haka da kawai fara ce mai sanyi? Ai ba fura ce mai sanyi za a sha a kwanta ba. To bismillah, shege ka fasa, ku taɓa shi ɗin. Ai an yi mana guda biyu ko? To ku taɓa ku gani. Ita hukuma kuma in sa ka dace shi ta bari a cigaba da yin haka ɗin. Abu nawa suke faɗa na kafirci muna ji muna gani, muka ba mu je mun ce sai mun kashe su ba. Ba nan ne cikin su wani ya ce su suna da matsayi a wajen Allah ba wanda annabawa wasu isa ba, sai su tashi su taka rawa a gaban Allah. Duk ba annan suka faɗi wannan maganar ba, ba cikin suke wannan abun ba, ba cikin su ne wanda ake cewa suke cewa komai Allah ba ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Ba cikin su ne ake samun cewa ko Allah ya ce kaza su suna ikon su canza ba, ba cikin su ke cewa suna da ikon canza abin da Allah ya hukunta ba. Duk waɗannan ba ku yi cara a kansu ba. Sai mene? Sai wanda ya kawo hadisi manzon Allah ya karanta, kuma hukuma ta zara ido, mutum wasu alkawarin za su ta'addanci, amma ku ɗauki mataki a kan shi ba, sai abu ya lalace kenan. Wallahi taɓa Malam Turan, taɓa dukkan ahlus sunna, duk wanda in ka taɓa Malam Turan ka taɓa Daurawa, in ka taɓa shi ka taɓa malam wane, Imam Malam Abdulwahab, in ka taɓa shi ka taɓa Dr. Bashir, ka taɓa Dr. Sani, ka taɓa Dr. Rabiu, dukkan malaman Kano da na Zaria da na Kaduna da na Bauchi da na ko'ina, duka mu ka taɓa ahlus sunna. In zaka duka kashe mu. Kuma duk wani malam da lissafa duka wannan shine fassarar hadisin a wajen su. Wanda kuma ya ce ba shine fassarar, dan Allah ya fito ya faɗa mu gani, ya ce shi bai yarda da wannan fassarar da malamin yayi ba, ya ce ba haka hadisin ya faɗa ba. Sannan kuma tsakanin da Allah, shin Malam Lawan Turan, wasu na ga wasu na zizza cewa eh ai wannan bai kamata ana kawo mutane ba. Shin Malam da Lawan Turan da ya tashi wannan magana kawai ya zauna ce jama'a to ku zo makanta wannan hadisi ne muku bayani? Malam Lawan Turan ne fa yana mana faɗan maimai ne fa. Shine wannan ɗan ƙalaƙatan ba ɗan masussuka ɗin ne ya ɗauko hadisin nan ne yana caccaka shi, yana so rusa mene hadisan manzan Allah gaba ɗaya da shi. Shine Malam Lawan fa ke ba shi amsa. Asalin wa ya jawo hadisin? Masussuka ba ku magana akan shi ba. Shi kuma da ya tashi yana kara sunan manzan Allah gaba ɗaya da hadisan gaba ɗaya, shine kuka fa akan shi. Shi wancan me kuka ce akan shi? Ina fatan kun fahimci abun. Yaƙi yake mana fa. Sannan misali su wannan ƴan ɗariƙun da suke wannan magana na Kano ɗin, da ashe ƙarya suke kenan da aka zo za a kara da Abdul, daga cikin abin da aka zana za a tambaye shi wannan hadisin na Ummu Haram ɗin nan. To da za ku ce kenan? Me kuka shirya ku yi magana kenan? Ko kuna takaici ne saboda an samu zindiƙai a cikin ku? Ina fata an fahimci wannan abu. Wannan magana banza ne, ya kamata mutane su sani. Mu wannan addini shine addinin mu gaba ɗaya. Kuma wallahi ba za mu fasa karantar da manzan hadisan manzan Allah ba, ba za mu fasa sharhi da bayani ba. Amma ƙarya kuke kuce kun fi musamman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan ba wani abu da bai na aje a kalli wandunan ku, a kalli fuskokin ku a gani, a kalli mu'amalar ku a gani. Na ta kama da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To.
Ba mu fasa karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, hakan nan za a ci gaba da karantar da su. Yadda ba ku fasa karantar da shirka da bidoyi da kafirci kafirci da ke cikin littafanku da maganunku ba ku fasa karantarwa ba, ta yaya za mu fasa karantar da abin nan? Wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi sultana. Ta yaya za mu daina karantar da sunan manzon Allah, ku ba ku gyara ta ku matsalar ba? Iyaka fa abin da za a yi fa, in mata kama za a yi fa, kankat magana in za a yi fa, shine fa a ce a zo a zaunar da malalan trying ya aka yi wannan magana, wayar gashi akan wannan magana din. Ai mu muna da ka'ida da ake fassara hadisan manzo Allah ko? To a tambaye shi wai fassara wannan hadisi kake abin nan kai malawar, sai buɗe littafi, littafin Ashafa da yan ɗariƙa ke ta tutiya da shi, ko ba haka ba? A buɗe cikin littafin Ashafa sai a karanta masu gashi nan. Ina fatan fahimta. Mu ji mai fassarar da mala alƙadi Ishfa ya wannan hadisi din. A buɗe Almufhim, a ɗauko sunan, a ɗauko littafai a karanta, a ji fassarar da malamin suka wannan hadisin. Ku kuma ku kawo wani malami ƙwara ɗaya a duniya da ya ƙare malamin da aka yadda da shi a duniya, ko dai Bukhari ko Muslim ko Abu ko Tirmidhi ko Nasai ko Ibn Majah ko Malik ko Abu Hanifa ko Shafi ko Ahmad bin Hanbali, ku kawo guda ɗaya da ce hadisi nan ba haka yake ba. Ku kawo, ai hujja ake magana. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka ba wani ɗan iska da zai sa wani fasa karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wai sai yadda yake so za mu karanta. Ƙarya ne, bai isa ba. Kuma wallahi ƙarya ne, ku ji, wallahi taɓa malamanmu yanzu ba zai yiwu ba. Mun san kwana-kwana da lungu-lungu na naku malaman da sauran waɗanda za mu taɓa, ku ji kuma ƙarya ne. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna. Ƙarya kuke wallahi. Idan har wani mataki za ɗauka, ƙarya ku ba kuma san da ake yi ba, wala ba kuma san da ake abubuwan ba. Ina fata mun fahimci wannan abin. Yanzu wannan hadisin muke karanta fa ya raga cin aikin sunnan manzo Allah. Bukhari muke karanta muka zo kan wannan hadisin. A yanzu da muke karanta shi, wanda ya jawo matsalar shine Masussuka da yake karanta hadisin, shi bai da wannan hadisin ba, kuma ba ku yarda da shi ba ne. Me yasa ba ku tare shi akan wannan magana ba? Sannan muna karatun ne, muna a cikin karatun muna fito da falala da daraja na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da mu da ku, Allah ya tsine wa uban, Allah ya cire albarka ga duk wanda yake maƙin manzon Allah. Duk wanda yake maƙin manzon Allah, tsakanin mu da ku, Allah ya tozarta shi. Kuma ku yi wannan addu'ar. Duk wanda ya kauce sunan manzon Allah cikin mu, Allah ya tozarta shi a cikin ku. Kuma ku faɗa. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Jama'a, za mu tsaya nan sai in Allah kai mu gobe, sai mu tashi akan fa'idoji na wannan hadisi da sauran masail ke ta alaka da shi. Abinda muka daidai, Allah ka ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ka yafe mana. Da haka ina ba ku shawara, ɗaliban Ahlus Sunna da masu jina a nan da wanda su ji ta kafa mun yaɗa bayanai, wallahi ku ta tsaye matasa da shakar malaman. Duk wani ɗan iska da ce zai taɓa muku malamai, shi ma yana da nashi malaman. Ina fatan fahimci wannan abin. Duk wanda ya ce shi ma yana son tashi rawa, bismillah. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام.